Jihar Kano ta amince da fitar da maƙudan kuɗaɗe domin gina ƙarin gadojin sama a faɗin jihar. 'Yan bindiga sun kashe mutane 25 tare da jikkata wasu da dama a jihar Katsina. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya miƙa ta'aziyyarsa bisa rasuwar fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Dr. Yusuf Ali. Kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da Simon Lalong a matsayin halastaccen sanata mai wakiltar kudancin jihar Filato. Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a labaran gidan talabijin na Matashiya. A yau dai muna Talata 23 ga watan Rabiu Thani bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, daidai kenan da 7 ga watan Nuwamban shekarar 2023. Kanin labaran kuka saurara, yanzu sai ku gyatta zama domin kallon cikakkunsu tare da ni Mubarak Hamza Adam. Gwamnatin jihar Kano ta amince da ware naira biliyan 40 domin gina manyan hanyoyi da sauran ayyuka na musamman. Sanarwa hakan ta fito ne daga bakin kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Baba Halilu Dantiye, a yau Talata bayan kammala zaman majalisar zartarwa, inda sanarwar ta ce gwamna ya sahale fitar da kuɗin domin gudanar da ayyukan. Majalisar zartarwa dai ta amince da fitar da naira biliyan 15 da miliyan 974 ga ma'aikatar ayyuka da gidaje domin gina gadar ƙasa da ta sama ta Ɗan Agundi. Sannan ta amince da fitar da naira biliyan 14 da miliyan 455 domin gina gada a Tal'udu. Har ila yau kwamishinan ya ce majalisar ta amince da fitar da naira biliyan 3 da miliyan 360 ga ma'aikatar ta ayyuka domin inganta aikin hanyoyin madatsar ruwa ta Jakara zuwa Kwarin Gogau. Sannan ya ce an amince da fitar da naira miliyan 56,700 ga ma'aikatar ilimi mai zurfi domin gyaran ɗakin karatu da ya lalace a kwalejin koyon shari'a da addinin Musulunci ta Legal. Kwamishinan dai ya bayyana ayyuka da dama waɗanda za a ba ma'aikatu daban-daban, wanda dukkansu majalisar zartarwa ta amince da fitar da kuɗaɗen domin fara ayyukan. A nan kuma kotun ɗaukaka ƙara da ke zama a babban birnin tarayyar Abuja ta tabbatar da tsohon gwamnan jihar Filato kuma ministan ayyuka a Najeriya Simon Lalong a matsayin wanda ya samu nasarar zama ɗan majalisar dattijai mai wakiltar kudancin jihar Filato. Tun a ranar 25 ga watan Fabrairu na wannan shekara ne dai hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta rantsar da Napoleon Bali na jam'iyyar PDP a matsayin wanda ya yi nasara da ƙuri'a 148,844, a inda ya kayar da abokin takararsa Simon Lalong na jam'iyyar APC a yayin yanke hukuncin baya. Wato a yayin yanke hukuncin baya ta sauraron ƙararrakin zaɓe wanda mai shari'a Tukur Muhammad ya karanta, kotun ta bayyana cewa jam'iyyar PDP da ɗan takararsu ba su da wani hurumi ko tsari na shiga zaɓen da ya gabata. Don haka kotun ta ayyana ƙuri'un da aka kaɗawa Napoleon Bali a matsayin haramtattu. Hakan ne ya sa shi Bali ya garzaya kotun ɗaukaka ƙara domin ta rusa hukuncin da kotun ta yi, wato domin ta rusa hukuncin da kotun baya ta yi tare da ayyana shi a matsayin halastacce kuma wanda ya samu nasarar zaɓen na ɗan majalisar dattijai. Sai dai a yau kotun ta ɗaukaka ƙara wanda alƙalai uku ke jagorantar shari'ar, jagorar alƙalan mai shari'a Alfreda Williams Dawudu ta tabbatar da hukuncin jaddada cewa Simon Lalong shine wanda ya samu nasara. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun kashe mutane 25 tare da jikkata wasu da dama a taron maulidi da aka yi a ƙaramar hukumar Musawa ta jihar Katsina. Rahotanni sun tabbatar da cewa 'yan bindigar sun kashe mutane 25 a yayin harin, baya ga wasu 17 da suka tsallake rijiya da baya waɗanda aka kwantar a babban birnin, wato a babban asibitin Musawa da kuma asibitin koyarwa na Katsina a sakamakon raunukan da suka samu a yayin harin. Jaridar Aminiya ta rawaito cewa mahalarta taron maulidin sun je taron ne daga ƙauyuka daban-daban na ƙananan hukumomin Musawa da kuma Matazu. Wani wanda harin ya ritsa da shi, wanda kuma aka gari tsaya da shi da asibitin koyarwa na tarayya da ke birnin Katsina, Ya bayyana cewa maharan sun yi wa mahalartan taron maulidin ƙawanya, sannan suka zagaye su. Daga nan ne mutane suka fara guduwa domin tsira da rayuwarsu, amma nan take maharan suka fara harbin su tare da yin kisan gilla ga wasu cikin mahalarta taron ta hanyar yankan rago. Ɗaya daga cikin iyayen waɗanda abin ya shafa, Malam Salisu, ya ce sun fara jin harbe-harbe ne da misalin ƙarfe 10:30 na dare a lokacin da yaran ke wurin taron maulidin, inda aka kashe mutum 23, wasu 16 suka jikkata, ciki har da ɗansa mai kimanin shekaru 9. Tuni dai gwamnan jihar ta Katsina da Dikko wato tuni dai gwamnan jihar ta Katsina Dr. Dikko Umar Radda da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Musawa da Matazu suka ziyarci yankin, inda suka jajanta wa al'ummomin yankin tare da jaddada aniyarsu ta ganin an samu tsaro a faɗin jihar. ASP Abubakar Sadiq Aliyu shine kakakin 'yan sanda a jihar Katsina, ya tabbatar da faruwar al'amarin, inda ya ce 'yan bindigar mutum bakwai suka kashe nan take, yayin da suka jikkata sama da mutum 18 da aka garzaya da su asibitin Musawa. Masu kallo, kada ku shafa, kuna kallon waɗannan labarai ne daga nan gidan talabijin na Matashiya. Bari mu karɓi waɗannan saƙonni, idan muka dawo labaran za su ɗora. To, barkanmu da dawowa. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana kaɗuwarsa kan rasuwar fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Yusuf Ali, wanda ya rasu a jiya Litinin yana shekaru 77. Cikin wata sanarwa da mataimaki na musamman ga shugaban ƙasar kan yada labarai Ajuri Ngelale ya fitar, shugaban ƙasa ya miƙa ta'aziyyarsa ga iyalai da 'yan uwa da ɗalibai da sauran masoya na shehin malamin. Shugaba Bola Tinubu ya bayyana rasuwar malamin addini a matsayin wani babban rashi a faɗin Najeriya. Sannan rashin zai haifar da samun wani babban gibi da zai yi wahala cikewa, musamman ga ɗalibai da sauran mabiya ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya. Daga ƙarshe ya miƙa ta'aziyyarsa ga 'yan uwa, wato ga 'yan uwan mamacin, ɗalibansa, gwamnati da al'ummar jihar Kano da ɗaukacin al'ummar musulmin Najeriya bisa ga wannan babban rashi. Gwamnan jihar Gombe Muhammad Yahaya ya tabbatarwa da 'yan hidimar ƙasa su kimanin 1,485 da aka tura zuwa jihar ta Gombe cewa gwamnati za ta ba su dukkan gudunmuwar da ta kamata domin kyautata musu da ba su ingantaccen tsaro. Gwamnan ya faɗi haka ne a yau Talata yayin bikin rantsar da sabbin 'yan hidimar ƙasar rukuni na uku wanda aka gudanar a matsugunin hukumar, wato a matsugunin hukumar na wucin gadi da ke karamar hukumar Akko a jihar ta Gombe. Mai shari'a Haruna Keren shine ya wakilci babbar jojin jihar Halima Muhammad, inda ya rantsar da 'yan hidimar ƙasar. Da yake nasa jawabin, gwamnan jihar Gombe Muhammad Yahaya, wanda ya samu wakilcin kwamishinan matasa da ci gaban wasanni Inuwa Ibrahim, ya tabbatarwa da 'yan hidimar ƙasar cewa jihar Gombe gari ne na zaman lafiya, kuma gwamnati za ta yi dukkan abin da ya kamata na tabbatar da cewa 'yan hidimar sun kasance cikin aminci da kwanciyar hankali. A nasa ɓangaren, mai lura da harkokin 'yan hidimar ƙasar a jihar Gombe Dawud Jidda ya bayyana godiyarsa ga gwamnatin jihar Gombe bisa irin namijin ƙoƙari da take yi domin ganin an cimma nasara wajen ayyukan hidimar ƙasa a faɗin jihar. Sannan ya jaddada kyakkyawan yunkurin jihar ta Gombe ga 'yan hidimar ƙasar akan cewa kar su ji wata damuwa, domin babu wata shakka za su ji daɗin kasancewarsu a jihar ta Gombe. A nan kuma, mataimakin gwamnan jihar Lagos Obafemi Hamzat ya halarci zaman kotun ɗaukaka ƙara a yau Talata. Kotun mai zaman kanta a birnin na Lagos ta zauna ne domin sauraron ƙarar da aka ɗaukaka gabanta, inda aka ke ƙalubalantar hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓen jihar ta zartar, wanda ya ba wa gwamnan jihar Babajide Sanwo-Olu nasara. A ranar 25 ga watan Satumba na wannan shekara ne dai kotun sauraron ƙararrakin zaɓe a jihar ta Lagos ta yanke hukuncin ƙarar da aka shigar gabanta, inda ta tabbatar da nasarar gwamna Sanwo-Olu da mataimakinsa. A cikin hukuncin da alkalai uku na kotun suka zartar, sun kori korafe-korafe guda biyu da jam'iyyar PDP da ɗan takararsu Olajide Adediran suka shigar, da kuma jam'iyyar Labour Party da ɗan takararsu Rihod Bible suka shigar, inda suke kalubalantar nasarar zaɓen.
Da yake jawabi kan ƙarar da jam'iyyar adawa ta PDP ta shigar a yayin karanta hukuncin, jagoran alƙalan Mika'il Abdullahi ya ce ƙarar da PDP ta shigar bata cika ƙa'ida ba, don haka suka yi watsi da ƙarar kuma suka kore ta. Zargi na biyu da masu shigar da ƙarar suka nemi kotu ta yanki, wato ta yi bincike a kai, shine gano cewa gwamna da mataimakinsa sun cika dukkan wata ƙa'ida ta zaɓar su a matsayin waɗanda za su yi takara ƙarƙashin jam'iyyar APC. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai a madadin sashen labarai na gidan talabijin na Matashiya da wanda ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni da na karanta Mubarak Hamza Adam nake cewa mu huta lafiya.